Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu aika da sako a karo na biyu zuwa ga wanda ake cewa Soja Boy, dan fina-finai ko mawaki na Hausa, wanda ya fito da wani salo na alfasha wanda yake barazana ga tarbiyyar 'ya'yan musulmai, shine nuna runguma a social media da sunan wato ko wayewa ko fina-finai, wanda a shirin da ya gabata mun aika masa da saƙon gargaɗi game da bala'in da yake so ya jefa cikin al'umma, tare da ɗora zargi a kansa cewa ko kwangila ya karɓo a wajen maƙiya addinin musulunci. Muna da dalilai da yawa da suka sa muka yi wannan magana. A jiya wani zai ga kamar mun ba da kariya ne ga 'yan fina-finai, musamman mun ce abin da ya inkari na cewa babu faɗakarwa a cikin fina-finai, muka ce ba haka ba ne, akwai faɗakarwa, domin faɗakarwa tana iya zama mai kyau, tana iya zama mummuna. Idan muka duba abubuwan da suka faru a ƙasar Hausa, da can 'ya'yan Hausawa suna da mutunci, suna da kunya, suna da dattako, suna da shiga ta mutunci, mazansu da mata. Amma 'yan fina-finan Hausa ne suka faɗakar da su, suka farkar da su daga wancan tsari na addini mai kyau da al'ada, suka ɗora su akan salo irin na arna, shine shigar iskanci da iya shege, ta yadda mace za ta iya fitowa. A da can idan ba karuwa ba ko kirista mace, ba yadda za ka ga mace tana yawo ba hijabi a jikinta. Ga mace daga ita sai kayan jikinta, ba wani mayafi, in ma da mayafin bai wuce iyaka faɗa ba. A da can in ba karuwa ba sai arniya ce za ta iya haka. To amma yanzu 'yan wasan Hausa sun koya wa mata, kaga sun faɗakar da su akan wannan mugun abin, sun bi. To kamar yadda suke tasiri akan mata da yara da su matasa masu tasowa wajen koya musu wasu munanan ɗabi'u, ko wani salo na shiga mara kyau, ko wani salo na aski mara kyau, da wasu ɗabi'u dai bad traits waɗanda za su gurɓata society al'umma. To fa haka suna da tasirin da in sun so za su iya yaɗa abin da zai gyara al'umma ta ɓangaren su, su nuna dattaku. Da za su riƙa fina-finan su nuna mace da kamala da hijabi da komai, su nuna mutum da dattako, wannan zai tasiri wajen sa masu kallon su tasirantu da wannan wajen gyara ɗabi'unsu. Da haka akwai faɗakarwa a cikin fina-finai idan an so. Sau nawa idan muka duba irin fina-finan da Afirka TV suka fara shiryawa, waɗanda da ƙarshe-ƙarshen nan suka gayyato wasu 'yan fina-finan wasu suke ƙoƙarin su tace tsarin, wato su riƙa yin fim a tsarin da bai ci karo da addini ba. Wannan abu ne mai kyau, akwai faɗakarwa, akwai darussa a ciki. Da aka kore cewa ba faɗakarwa kwata-kwata a cikin fina-finai son zuciya ne. A cikin wannan shirin a yanzu, a wannan saƙon da za mu aika wa Soja Boy, za mu yi masa inkari kai tsaye game da wata magana da ya faɗi cikin hirar da suka yi da shi wancan ɗan uwa wanda ya masa tsaye a cikin bidiyon da muka saka muku a baya. Na ji yana cewa ai waɗancan musulmai ne, ana lazumta masa cewa waɗancan mutanen ba addinin su ɗaya ba, yana cewa ai su ma musulmai ne, shi kawai bahaushe ne. Ma'ana dai a taƙaice yana ikirari cewa waɗancan Indiyawan, yana so in kuka fahimci falsafarsa, waɗancan Indiyawan waɗanda wato suke fina-finai irin su Shah Rukh Khan, irin su Salman Khan, waɗanda suka shahara wajen yaɗa alfasha a duniya da sunan cewa wai a haka wai su musulmai ne. Yana so ya ce ai su ma musulmai ne, kawai shi bahaushe ne. A taƙaice su suna yin runguman mace, su sumbaci mace a social media, amma kuma hakan bai hana a ce su musulmai ba ne. Da haka yana so ya nuna kamar ma ba musuluncin ne matsa akan haka ba, kawai rashin wayewar bahaushe ne baya yi. Bai faɗa ba, amma dai lafazin sa yana lazamta haka, domin yana cewa kawai shi bahaushe ne, su kuma waɗancan su ma ai musulmai ne. Haka zalika yan kudancin Najeriya ana iya samu a cikin su wani musulmi ne, amma kaga ya je ya kwanta akan matar mutane da sunan fim, kamar da aka samu wani daga cikin yan Kannywood din shi ma ya je yana yi. Bari mu ji maganar sa, sai masa martani game da su waɗannan shedanin mutane fasikai waɗanda yake kafa hujja da su.
Choosing one saboda kai musulmi ne, kuma umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi.
A'a, su ma musulmi ne, kace saboda ni ba haushi ma musulmi ne, kace saboda ni ba haushi
In yau kai In yau kai ka gani, abin da kake so gane, haƙƙi ne akan ka, Soja Boy. In ka ga ina wani abu, wajibi ne ka gaya mun. In ba ka gaya mun ɗin nan ba, sai Allah ya tambaye ka. Ka gane abin da ke nufi? Akwai al'ukhuwa al-islamiyya.
Su ma musulmai ne, kace da ni ba haushi ne.
To a'a, ai wannan musulunci shine komai. Musulunci shine komai.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan mutanen da makamantansu da su Soja Boy yake kafa hujja. Da farko waɗannan mutane jingina kansu da suke da musulunci, akwai tuhuma ma akan wai waɗannan ma musulmai ne ko kuwa? Wai ma musulmai ne ko kuwa? Dole za mu fito da abubuwan da suke aikata. Duka waɗannan shedanin da kuke koyi da su, bari in nuna muku bidiyon mutum uku daga cikin su. Mutum na farko Salman Khan, mutum na biyu Shah Rukh Khan, na uku wanda ake cewa Saif Ali Khan, wanda aka ce an je har gida an caccaka masa wuka. Waɗannan mutanen guda uku duka mutane ne marasa daraja.
Kuma ba musulmai ba ne, sun yi ridda, ko da a ce asalin musulmai ne su. Bari in tabbatar maka da hakan a aikace ka gani, masu bautar gumaka ne, ba musulmai ba ne kamar yadda kake ikira.
Bollywood के कुछ ऐसे सितारे जो मुस्लिम होते हुए भी भगवान की पूजा करते हैं। इसमें पहला नाम आता है शाहरुख खान का। शाहरुख धर्म से मुस्लिम है, लेकिन कई बार उन्हें मंदिर में पूजा करते हुए देखा जाता है। दूसरी है सारा अली खान, जो कि महादेव की भक्त हैं और उनके दर्शन करने के लिए केदारनाथ भी जाती हैं। फिर आती हैं सोहा अली खान। सोहा भी मंदिर में जाकर भगवान की पूजा करती हैं और सलमान खान भी कई बार पूजा करते दिखाई देते हैं।
Ku duba ku gansu gaba ɗayansu, da su da matansu da 'ya'yansu, sun zo suna bautar gunki. Ku duba ku gani. Kuma a haka kake ikirarin cewa waɗannan mutanen musulmai ne, da su kake koyi, har kana ikirarin cewa kai dai Bahaushe ne, su ma musulmai ne, wata ƙabilar ne daban. To waɗannan da za ku bibiyi mafi yawa daga cikinsu, haka za ku same su. Daga waɗanda dama arna ne, ko da an haife su a cikin musulunci sun yi ridda sun koma bautar gumaka, sai waɗanda zallar 'yan iska ne, 'yan luwaɗi, matsiyata, marasa albarka, marasa daraja. Da haka babu wani dalili da zai sa wani ya fake da abin da waɗannan suke har ya mai da su abin koyi ya ce su ma musulmai ne. Kuma ka je ka duba a duk duniya, duk inda 'yan fina-finai suke irin waɗannan, wanda zai tsaurin ido ya ce zai rungumi mace ko har ya je ya riƙa wasu abubuwa da mace, zaka samu a cikin al'umma sai yana da baƙin jini, yana cikin mafi sharrin al'umma waɗanda ba a so ba a ƙauna. Domin kawar da shubuha, bari in tsayar da wannan hoton ku gani da kyau, don ba kada wani ya ce kawai wani waje ne aka ɗauka na al'adar Hindu. To ga gunki nan dai ya fito fili. Duka waɗannan mutane ukun da kuke girmamawa, kuke koyi da su, kuke kirarin musulmai ne, suna rungumar mata, arna ne, ba musulmai ba ne ba. Ga su nan suna bautar gunki kamar da kuke gani. Addinin Musulunci ya yi hukunci da cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya shirka da Allah, Allah haramta masa aljanna. A addinin wa man yushrik billahi faqad habita amalu. Duk wanda ya shirka da Allah, aikinsa ya rushe. Ba a haɗa addini biyu a Musulunci, ko dai ka zaɓi Musulunci ko ka zaɓi wani addinin. To waɗannan mutane uku, da Salman Khan da Shah Rukh Khan da wannan mutum da ake cewa Saif Ali Khan, waɗannan guda uku, waɗannan shaidanu guda uku da kuke gani, dukansu arna ne, maguzawa, gwanda Kirista da su, domin Kirista ba zai yadda ya je, Kirista na ƙwarai ba zai je bauta wannan gunkin ba. Duk da yake shi bana da nasa gunkin, shine cross. To amma dai Kirista yana ikirari da samuwar Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai, yana ikirari da samuwar annabawa wasu, yana ƙaryata wasu. So fa waɗannan arna ne, tatattun arna. Ko da a ce a da muna musu kallon musulmai, daga yau duk wanda yake tunanin musulmai ne ya daina, sun yi kafirta, sai dai idan sun dawo ko wani daga cikinsu ya dawo daga baya tuba daga waɗannan miyagun ayyuka, ya miƙa wuya ga Musulunci. To amma wannan abu an tattauna shi, ya yi yawo a ƙasar Indiya, ya yi yawo a kafafen sadarwa na zamani cewa ga waɗannan shaidanu da matansu da 'ya'yansu wajen bautar gunki, suna gunki sujada, suna wa gunki hidima. Sannan mu ɗauko wancan da ake cewa Salman Khan. Da kansa ya ikirarin cewa babu wani addini a duniya, yana kafa hujja da cewa babansa musulmi ne, babarsa Hindu ce, don haka babu addini da ya rage a wannan duniyar. Yana da aƙidar mutum zai iya addinin da ya ga dama, shi human being ne, zai iya yin abin da ya ga dama. Bari mu je yanda Hindustan Times ta saka hira ko ta zanta da shi, inda ya ikirari da waɗannan abubuwan, bidiyon yake ta yawo a duniya. Wannan ya faru shekaru 2 baya, ina zaton shekara ta 2022. Ku dai duba za ku ga lokacin da abin ya faru.
My mother's Hindu, my father's Muslim. Okay, मैं अपने आप को इंसान बुलाता हूँ, human being. तो और ना ही ये किसी भी इंडस्ट्री जो काम करता है, from the carpenter to the spot boy to the lightman to the heroes to the heroines to the directors to the producers, nobody feels like that. Everyone works together. Hindu, Muslim, Sikh, Isai, there is nothing. There's no ऊंच नीच, there's nothing. Even the spot boy, the drivers, the electricians, everyone has been given that utmost amount of respect. Or even your spot boy is called Spot Boy Dada. Your makeup artist is called Makeup Dada. Everyone has been called Ji, Dada, and Sir, and ma'am, and baby and Baba.
So the value
To saboda haka wannan mutumin kafiri ne, arne ne. Na taɓa ganin shi wancan da ake cewa Shah Rukh Khan, ina ji na taɓa program akai a baya, a wata ziyara da ya kai ko wata gana ta talabijin da suke da Dr. Zakir Naik. Ta iya wancan shi ya dawo daga wannan ra'ayin na zuwa wajen gumaka ko bauta gumaka. Na ji a lokacin a wancan shiri da muka yi, shi Dr. Zakir Naik yana yaban shi wancan da ake cewa Shah Rukh Khan. Yana yabansa da cewa ya tattauna da shi, ya tabbatar masa da shi musulmi ne, kaza da kaza da kaza. A taƙaice dai ta iwa ya sake dawowa Musulunci bayan ya ridda, domin wancan abin da ko da ya ɗauke shi a matsayin al'ada, fita ce daga Musulunci, tare da tabbata kuma da zargi akan shi wannan Salman Khan yana Ainihin zarginsa da cewa yana kan bautar gumaka. A taƙaice dai, waɗannan mutane da kuke koyi da su, waɗanda su suka lalata mana ku asali, tasirantuwar ku ku 'yan fina-finan Hausa da kallon fina-finan su shi yake wahalar da ku, domin yanda suke rawa da waƙa, suke kiɗa, suke abu wanda mu ba mu ga Turawa suna fina-finai irin waɗannan ba, to ku kuma irin su kuke, kaga da su kuke koyi. Duka wannan nanayen a wajen su kuka kwaikwayo. To yau kuma gashi kana sha'awar ka haɗe da su, ka riƙa aikata shedanci da fasikanci da iya shegen da suke aikatawa. To fa ka sani, su ma ba su halatta kansu yin waɗannan abubuwa ba da sunan su musulmai ne, sai da suka kafircewa addinin. Gashi ka gani dai da idan ka, ba musulman ƙwarai ba ne, sai da suka kafircewa addinin suka yadda su arna ne masu bautar gumaka. Wani su ma yana ikirarin addinin da ya ga dama shi zai, tunda shi dan adam ne. Gashi nan kana gani, sai da ban musuluncin sannan ya je yake abin da yake aikatawa. Annabi yayi gaskiya, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana ayyukan alfasha da munkari. Ba zai yi mutum mai sallah ya je ya riƙa waɗancan abubuwan ba. Ba su halatta kansu rungumar mata ba sai da suka bar addinin. Da haka suka watsi da karantarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suka je suke abin da suka dama. Dan haka wannan nasiha ce, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan kuma duniya kake so, ga ta nan, mutuwa dai tana nan a kusa da hancin takalmin kowa. Ta iya yanzu yanzu zaka rufe ƙofa, washe gari a tashi babu kai. Yanzu zaka hau mota, mun tafi kaza, sai mun dawo, mun tafi shooting ɗin fim ko mun tafi waƙa, sai dai a zo da gawarka cikin makara, sai dai ka ana wane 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 wane, ana ɗora waƙoƙin ta'aziyya akan gawarka. Allah Ubangiji ya kyauta. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan kaɗan ne daga cikin misalai waɗanda za mu iya bayarwa. Don haka kuskure ne mafi girma wannan mutumin ya je ya ɗauko waɗannan mutanen da suke ɗawafi ga gumaka ya kafa hujja da su, ya ce ai su ma musulmai ne, kuma gashi suna aikata wancan. Sannan a kaddara suna da tsafta, a kaddara ba sa bautar gumaka, a ce kawai musulman ne tatattu, ba sa zuwa gurin da gunki, amma dai fasikai ne su, shedanu ne, ba mutanen kirki ba ne. Ko a can ɗin ka je ka ga irin baƙin jinin da suke da shi a wajen musulmai na gari. Yanda ake fama da ku a nan ‘yan Kannywood, mutane suke kallon ku a matsayin ƙazamai mafi ƙasƙantar halittun mutane, haka ake fama da su a can, ake kallon su a ƙazamai shedanu mafi ƙasƙantar halittun mutane. Haka suke da baƙin jini irin naku. Idan suka nemi aure a cikin mutane ba a ba su galibi, sai dai su je su yi aure a tsakaninsu. Duk mutumin da yake yaɗa alfasha, sharrin sa yayi yawa, to fa hadisi ya tabbata cewa Ubangiji subhanahu ta'ala ne zai zo ya yi ilhama ga muminai su ji suna kin wannan, kamar da hadisi ya nuna ingantacce cewa idan Allah ya ƙi wani mutum, zai kira Jibrilu ya ce masa, ba na son wane, ka ƙi shi. Jibril zai ƙi shi, zai sa mala'iku su ma su ƙi shi, ya sanar da su su ƙi shi. Daga nan gurin sai Allah ya sa mai baƙin jini a ban ƙasa. Wani yana daga cikin dalilan baƙin jinin yan fina-finai a faɗin duniya gaba ɗaya, saboda mutane ne mujrimai, fasikai, babu su da wani hadafi saboda su yaɗa ɓanna a cikin jama'a. Duk wasu zinace-zinace da ake yaɗawa a duniya ta hanyar yan fina-finai ne suke yawa. To saboda haka muna nasiha gare shi ya ji tsoron Allah. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.